أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Yau 6 ga watan Ramadana, shekara ta 1444, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 28 ga watan March, shekara ta 2023, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ci gaba da karatun littafin Ighathatul Lahfan min Masa'idi Shaitan, wallafar Allama Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu shekara ta 751. Wannan shine darasi na biyar. Jiya cikin ikon Allah ta'ala ba mu ainihin gabatar da karatu ba sa wani uzuri da ya bujiro. Za mu tashi akan albabun rabi' fi anna hayatal qalbi wa ishraqahu maddatu kulli khairin fihi, wa mautahu wa zulmatahu maddatu kulli sharrin fihi. Fasali ne, babi ne kai da zai mana bayani akan cewa rayuwa da kuma haske ga zuciya su ne sinadarin duk wani alkhairi ga wannan zuciya ɗin, kuma akasin haka mutuwa da duhu su ne sinadarin kowane sharri ga zuciya. Wato ana siffanta zuciya da siffofi biyu, wato mutuwa da haske. Waɗannan siffofin guda biyu, afuwan kai, rayuwa da haske, ko kuma akasinsu, wato mutuwa da duhu. Waɗannan siffofin guda biyu, rayuwa da haske da kuma kishiyarsu, wato mutuwa da duhu, siffofi ne da zuciya ta siffanta da su, kuma siffofi ne da shi kansa gangar jiki ya siffanta da su. Wani ba zai rayu a wannan duniyar ba sai yana da rai. Sannan ran ɗan adam ba zai cikakkiyar rayuwa ba sai idan yana da haske shi ran. Wato gangar jikin mutum za ta rayu a duniya idan da rai, ko da rai sai da haske, wato gani na ido. Idan aka ce mutum raye ne amma makaho ne, to yana cikin ɗimuwa, yana cikin wahalar rayuwa. Kamalar rayuwar ɗan adam bayan kasancewarsa mai rai, ya zama mai gani da ƙwayar idaniyarsa. In ma yana gani, ya zama yana rayuwa gurin da yake da haske. Shi yasa Allah ya fito mana da rana a cikin yini don ta ba mu haske, ya hore mana taurari da wata da daddare domin su zame mana fitilu, sannan ya hore mana wutar lantarki da fitilu da ake kunnawa. Kenan da rai da haske su ne sinadari na alkhairar gangar jiki gaba ɗaya. Idan babu rai, gangar jiki ba zai rayu ba. Idan akwai rai amma akwai duhu na ido, mutum yana iya faɗa rami, yana iya faɗa cikin halaka. Ba hasken rana, ba na wata, to mutum babu yanda za a iya rayuwa a wannan duniyar. Dole rai yana buƙatar haske, haske na buƙatar rai. Abubuwa biyun nan suna da tasiri ga gangar jiki. To haka kuma ita ma zuciya ta siffanta da waɗannan siffofi ɗin guda biyu. Duk zuciyar da take rayayya kuma take da haske, to wannan zuciyar za ta haɗu da alkhairi gaba ɗaya. Duk sanda ta rasa ɗaya daga cikin biyun ko ta rasa duka, to duk wani sharri ya ƙare a kanta. Wannan shine a taƙaice abin da malam zai magana. Wala Allah za mu taƙaice karatun, duk da yake wannan babin dama gajere ne, to amma za mu ɗauko mai da uslubin karatun ya zama muna taƙaice wasu bayanan, ba sai an karance ko ina a littafin ba, ya zama na mun ɗora masu karatu a hanya. Mutum in yana da littafin sai ya ci gaba da bibiya. Almuhim dai a fahimci maƙasudi na babin saboda yawan littafi ɗin. Wasu babubukan kuma muna iya tsallake su saboda kusan maimai ne na abin da ya faru a baya, don ya taƙariri, taukidi na maganar, ya ƙarfafe ta don a fi fahimta. To matuƙar mun fahimta, mu tafi babi na gaba shi yafi, domin akwai muhimman abubuwa waɗanda mutane suke matuƙar buƙata suna gaba. Haka za mu karanta wannan babi tare da wato tsallaka guraren da suka fi muhimmanci a cikin magana ɗin, ko taƙaita akan inda ya fi muhimmanci. Allah ya masa rahama ya ce asalu fi anna hayatal qalbi wa ishraqihi, babin da yake bayani fi anna hayatal qalbi wa ishraq, wato fi anna hayatal qalbi wa ishraqahu maddatu kulli khairin fihi. Fasalin da yake bayani akan cewa haske rayuwar zuciya da hasken zuciya shine sinadarin kowane alkhairi ga wannan zuciya, wa mautahu wa zulmatahu, da mutuwar rai da duhu wanda aka san rayuwa da haske ne, wannan shine maddatu kulli sharrin fihi, shine sinadarin kowane sharri a cikin wato ko zuciya din, kamar da haka yake a gangar jiki. Allah ya masa rahama ya ce aslu kulli khairin wa sa'adatin lil abdi, bal li kulli hayyin natiq, kamalu hayatihi wa nurihi Fal hayatu wan nuru maddatul khairi kullihi. Qala Allah ta'ala: aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kama mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Fa jama'a bayna al-aslaini al-hayatu wan nur. Anan malam ya ce aslu kulli khairin wa sa'adatul lil qalbi, wato asali ne ga na kowane alheri kuma asali ne na kowane arziki ga bawa. Balli kulli hayyin nati, kai ba ma mutum kaɗai ba, duk wani raye mai motsi wanda yake magana da yare ko yake magana da sauti irin dabbobi, shine kamalu hayatihi wa nurihi, shine samun kamalar rayuwar wannan ran da kuma hasken ran. Idan aka samu tawayar rayuwa shine cuta, ko aka sami tawayar haske to shine makanta ko kuma jahilci. Yace to fal hayatu wan nuru, da haka kaga rayuwa da haske madatul khairi kulli, shine sinadarin kowane alkhairi. Allah da kansa ya faɗa hakan Alqur'ani inda Allah yake cewa: aw man kana maitan fa ahyayna, shin wanda da matacce ne muka rayar da shi, to bayan mun rayar da shi ba mu ƙyale shi haka ba, waja'alna lahu nuran, sai da wato mu kuma muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, yake tafiya da shi cikin mutane, kamar mathaluhu fi dhulumat, zai zama kamar wanda misalin sa yake a cikin dafai, kamar wanda misalin sa cikin dafai yake, laysa bi kharijin minha, ba zai fita daga ciki ba. Anan malam ya ce fa jama'a bainal aslaini al hayatu wan nur, sai Allah ya hada asali biyun nan, su ne rayuwa da haske. Cikin wannan aya Allah ya ce wanda yake matacce, ma'ana da kafiri ne, kaga mutuwar kafirci wata mutuwa ce, domin mutuwar zuciya ce, sai muka rayar da shi ta hanyar shigo da shi musulunci. Sannan waja'alna lahu nuran, muka sa masa haske, ma'ana muka bashi ilimi, yamshi bihi fin nas, yana tafiya da shi cikin mutane. Kaga a nan an kamanta rayuwar zuciya da rayuwar gangar jiki, kamar yadda aka kamanta mutuwar zuciya da mutuwar gangar jiki. Aka kamanta haske na zuciya wanda shine ilimi da haske na idaniya wanda mutum yake gani a duniya, dan a nuna maka cewa irin yanda rai ga gangar jiki yake da amfani, haske ga idaniya yake da amfani, haka rai ga zuciya, ran rayuwar zuciya da kuma hasken zuciya, wato ilimi da imani, suke da matuƙar amfani. Ko mu ce imani shine rayuwar zuciya, shi kuma ilimi shine hasken wannan zuciya din. An rayar da shi da imani, sannan an bashi haske, ma'ana an bashi ilimi, dan a nuna maka haske, ilimi da wato ruhi, rai da haske su ne sinadarin dan rayuwar dan adam da kuma rayuwar zuciyarsa. Malam ya ce fabil hayati takunu quwwatuhu wa sam'uhu wa basaruhu wa haya'uhu wa iffatuhu wa shaja'atuhu wa sabruhu wa sa'iru akhlaqihi al-fadila wa mahabbatuhu lil husni wa bughdihi lil qabihi. Yace fabil hayati, da rayuwa ne rayuwarsa za ta zama, fabil hayati, da rayuwa ne, takunu, zuciya za ta zama, wato takunu quwwatuhu, ƙarfin zuciya zai kasance, sai takunu din ta zama kana ce tamma. Fabil hayati, da rayuwa ne, takunu quwwatuhu, da rayuwa ne zuciya karfinsa zai samu, ƙarfin zuciya za ta samu. Wa basaruhu wa haya'uhu, zuciya za ta samu gani da kunya, wa iffatuhu, da kamun kai, wa shaja'atuhu, da jarumta, wa sabruhu, da kuma haƙurinsa, wa sa'iru akhlaqihi al-fadila, da sauran dukkan wasu ɗabi'u na gari, wa mahabbatuhu lil husni, da soyayyarsa ga alheri, wa bughduhu lil qabih, da kinsa ga sharri, duk zai samu wannan ne ta dalilin rayuwar zuciya. Fa kullu ma qawiyat hayatuhu qawiyat fihi hadhihi sifat. Duk sanda wato rayuwar zuciya ta ƙara ƙarfi, to kuma waɗannan sifofin nagari za su ƙara ƙarfi. Allah ya masa rahama ya ce wa idza da'ufat hayatuhu da'ufat fihi hadhihi sifat. Idan rayuwar zuciya ta yi rauni, to waɗannan sifofin za su yi rauni. Wa haya'uhu min alqaba'ihi huwa bihasbi hayatihi fi nafsihi. Mutum ya riƙa jin kunyar aikata munanan abubuwa yana samuwa ne da gwargwadon yadda rayuwa take a zuciyar mutum. Fal qalbu sahihul hayyu, kaga zuciya ingantacciya lafiyayya, idza uridat alaihi alqaba'ihu nafara minha bi tab'ihi wa abghadaha. Idan zuciya rayayya ingantacciya lafiyayya, munanan abubuwa da munanan ɗabi'u suka bujuro wannan zuciyar, za ta ƙi wannan munanan ɗabi'un, ta guje su, ta ƙyamace su bisa ɗabi'ar wannan zuciya. Za ta ƙi wannan abun. Lam yaltafit ilaiha, ba za ta taɓa waiwayar wannan abun mummuna ba, saboda zuciyar rayuwa ce. Bi khilafil qalbil mayyit, sabanin zuciya matacciya. Yace fa innahu la yufarriqu bainal husni wal qabih, bainal hasani wal qabih. Zuciya mara lafiya ko matacciya Zuciya matacciya ba ta bambance tsakanin abu mai kyau da mummuna. Kama qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kamar da sahabban manzon Allah yake cewa, Abdullahi dan Mas'ud: halaka man lam yakul lahu qalbun ya'rifu bihi al-ma'rufa wa yunkiru bihi al-munkar. Wanda ba shi da zuciya rayayya, wanda ba shi da zuciya rayayya wacce da ita zai gane abin da yake mai kyau da abin da yake mara kyau, to wannan ya halaka. Yace wa kadhalika alqalbu almaridu bishahawati fa innahu li da'fihi yamilu ila ma ya'ridu lahu min dhalika bihasbi quwwati almaradi wa da'fihi. Yace haka ita ma zuciya mara lafiya wacce ta kamu da cutar sha'awa, to wannan zuciyar sakamakon wato ko raunin wannan zuciyar sakamakon rashin lafiya, za ta riƙa ainihin karkatuwa zuwa ga duk fitinar da ta bujiro mata, da duk sharrin da ya bujiro mata, da duk zunuban da ya bujiro mata, bisa gwargwadon ƙarfin wannan cutar da raunin da zuciyar ta yi. Wa kadhalika idza qawiya nuruhu wa ishraquhu. Haka kuma ma kamar da rayuwa take da tasiri, to haske wato ilimi yana da tasiri. Rayuwa shine imani, rayuwar zuciya shine imani, hasken zuciya shine ilimi. Yace to kamar yadda rayuwa wato imani yake ƙarfafa zuciya, gwargwadon ƙarfin zuciya gwargwadon da za ta kirka san alkhairi ta ki sharri, to haka kuma ma idza qawiya nuru, idan hasken zuciyar ya ƙarfafa wato ilimi, wa ishraquhu, da kyalkyalin zuciyar ya karu wato ilimi dai, in kashafat lahu suwarul ma'lumati, haka wannan sufofin abubuwa za su bayyana ga mutum a yanda suke, wa haqa'iquha, da haƙiƙanin su, alama hiya alaihi, a yanda suke. Fastabana husnul hasani bi nurihi, sai ya zama da cewa kyan abu mai kyau ya bayyana a gare shi saboda hasken da yake da shi. Wa atharahu bi hayatihi, zai kuma zaɓi wannan abun ya fifita shi saboda rayuwar zuciyarsa. Wa kazalika qubhul qabih, haka kuma zai ga munin mummuna. Kenan imani da ilimi su suke sa dan adam ya gane ƙarya ya guje mata, ya gane gaskiya ya bi ta. Wa qad zakara subhanahu wa ta'ala hadain al-aslain fi mawdi'in fi kitabihi. Allah ya ambaci wannan waje ɗaya a littafin sa. Fa qala ta'ala, Allah ya ce: wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka muka yi maka wahayin ruhi daga al'amarinmu, ma'ana rai daga al'amarinmu, ma'ana wahayin imani. Kaga imani sai aka kira shi da ruhi. Ma kunta tadri mal kitabu, baka kasance kana sanin me littafi ba, walal iman, balle imani, amma muka sanar da kai imani shine ruhi din, rayuwar kenan. Walakin ja'alnahu, sai dai mun sanya shi wannan littafin ya zama nuran, ya zama haske. Haske a nan ilimi kenan, ilimi kenan. Nahdi bihi man nasha'u, muna shiryar da shi wanda muka so, min ibadina, daga cikin bayinmu. Wa innaka, da kuma lalle ne kai ma'aikin Allah, la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryawa zuwa ga hanyar ya madaidaiciya. Fa jama'a bainar ruhi alladhi yahsulu bihi alhaya, sai ya hada tsakanin ruhi, rai, wanda da shi rayuwa take samuwa, wanda ran nan shine imani a nan, imanin zuciya, wan nuri alladhi yahsulu bihi al-idha'a wal ishraq, da haske wanda da shine za a sami wato kyalkyali, ko kuma da shine za a samu haske, da nur wanda da shine za a samu haske, wal ishraq, da ainihin wato ko kyalkyali na wannan haske din. A taƙaice yana nufin ilimi. Yace wa akhbara anna kitabahu alladhi anzalahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam mutadamminun lil amrayni, kuma Allah ya ba da labarin cewa littafin da ya saukowa manzansa ya hada abu biyan. Fa huwa ruhun, da haka alqur'ani ruhi ne, tahya bihi alqulubu, da rayuwa take rayuwa da shi, ma'ana take samun imani. Wa nurun, haske ne, ma'ana imani ne, ilimi ne, tastadi'u wa tashruqu bihi wa tashriqu bihi, wato haske ne da zuciya take kyalkyaluwa, take samun haske da shi. Kamar da Allah ya ce: awa man kana maitan, shin wanda ya kasance matacce, ma'ana da kafiri ne, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi da imani. Kaga an kira imani da rayuwa. Waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, ma'ana muka bashi ilimi. Kaga an kira ilimi da sunan haske. Yamshi bihi fin nas, yana tafiya da shi cikin mutane. Kamar mathaluhu fi dhulumat, kamar wanda misalin sa a cikin duhu yake, ma'ana cikin jahilci yake, laysa bi kharijin minha, ba zai fito ba. Kaga a nan an kamanta imani da rayuwa, an kamanta kuma kafirci da mutuwa, an kamanta ilimi da haske, an kamanta jahilci da duhu. A gaba malam ya kawo wani baiti inda yake cewa yanda duhun jahilci yake hana mutum ya gani, ya ga gaskiya, kamar da duhun ido yake hana mutum ya ga gari, kamar da ya kawo wani baiti cewa an ce: laili bi wajhika mushriqun wa zalamuhu fi nasi sari, annasu fi sudfi zalami wa nahnu fi daw'in nahari. Wai dare na a gaban fuskarka mai haske ne, dare na idan ne gaba da gaba da kai mai haske ne wannan daren. Duhun wannan dare na gudana ga mutane, ya ce amma kuma mutane suna cikin dufai, ni da kai muna cikin haske. To kaga wannan Ya kamanta ilimi da haske, kamar yadda ainihin wato ko ganin ido yake rayuwa ne, ilimi ne ga, wato haske ne ga ganin ido, haske ne ga idaniya, haka kuma ganin zuciya, wato ilimin zuciya, shi kuma haske ne ga wannan zuciya din. Shi sa malai ya ce wa lihadha yadribu Allahu subhanahu wa ta'ala al-mathalain al-ma'i wan nari li wahyihi wal ibadi. Shi yasa za mu ga Allah yana ba da misali guda biyu, ko dai misali, wato misali na ruwa da misali na wuta ga wahayi. So da yawa Allah yakan ambaci Alqur'ani, ya bugawa Alqur'ani misali da wuta, wani lokaci ya bugawa Alqur'ani misali da ruwa. Abin da yasa Allah yake buga musu misali da ruwa da wuta, saboda ruwa sinadari ne na rayuwa, kamar da wuta sinadari ne na haske. Shi yasa Allah yake kamanta Alqur'ani da wannan, saboda a cikin ruwa akwai rayuwa, kamar da a cikin haske wuta akwai haske. Sai Allah yake buga misalin Qur'ani da wannan dan ya nuni da cewa a cikin Qur'ani akwai rayuwar zuciya, kamar yadda a cikin ruwa akwai rayuwar gangar jiki. A cikin Qur'ani akwai ilimi ga zuciya, kamar yadda a cikin wuta akwai haske ga idaniya. Shine malam ya baka misali, ya ce ammal awwal, amma na farko, fa kama qala fi suratul Ra'd, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Ra'd, ya ce anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fasalat audiyatun biqadariha, sai tafki, kowane tafki ya gudana bisa gwargwadon girman wannan tafkin. Kowane wadi ya ɗauki ruwa gwargwadon girmansa. Babban tafki zai ɗauki babban ruwa, ruwa mai yawa. Ƙaramin kududdufi zai ɗauki ruwa kaɗan ne. Fahtamala sailu zabadar rabiya, sai wannan ruwan ya ɗauki kumfa mai ƙaruwa. Kowane teku ya ɗauki kumfa sakamakon wannan ruwan. To kaga ruwa ya sauka, sannan ya ba da kumfa, amma ruwan yana ƙasa. Kaga misali na farko kenan, ya ba da misali da ruwa. A nan gurin ya kamanta wahayi da ruwa ne. Sai ya ce me? Wa mimma yuqiduna alaihi fin nar, da abin da mutane suke hurawa a kansa a wuta na ziga da ziga zigi, wato kira kenan, ibtigha a hilyatin, domin neman abkali, aw mata'in, ko wani abin amfani, zabadun mithluhu, shi ma yana ba da kumfa misalin sa. Misali, in makeri ya hura wuta, ya sa zinare a wuta ya ziga shi, zinaren zai zabalbala, ko ƙarfe ne zai zabalbala, kumfasa ta sama, amfanin ya kasa. Kamar da Allah ya saukar da ruwa, ruwa shi ma zai yi kumfa, ruwan na ƙasa, amma kuma ainihin wato ko kumfar ruwan tana sama. To haka shi ma wahayi Allah ya kamanta shi da waɗannan abubuwa. Wato wahayi idan Allah ya saukar da shi kamar ruwa ne da ya sauka daga sama, ruwan yana ƙasa, kumfar tana sama. To wahayi yana ƙasa, amma ga shubuha ta kewaye wannan ilimi ɗin. Idan mutum ya bi shubuha ya halaka, amma ruwan yana ƙasa, shine wahayin. Kaga an kamanta wahayi da rayuwa. Kamar yadda wahayi yake zuwa da ainihin kumfa, kamar yadda ainihin wato ruwa yake zuwa da kumfa, kuma ruwan shine rayuwa ga gangar jiki, kumfar ba ta da amfani. Haka ilimi wani lokaci yake zuwa da shubuhohi, ake bujuro masa da shubuhohi, ilimin shi zai amfani, shubuhar ba za ta yi amfani. To haka zalika, wato idan aka hura wuta, aka sa zinari a wuta, aka ƙona wannan wutan, wannan zinari da wuta, to zinarin zai yi kumfa, ruwan zinarin da ake nema zai yi ƙasa, kumfar za ta yi sama. Kaga ruwan zinarin shine mai amfani, kumfar ba ta da amfani. To haka shi ma ilimi yana da yakan zo da wannan. Kaga wannan wutar tana kunshe da abu biyu, tana kunshe da hasken ita, wato ita wannan wutar tana kunshe da wannan ruwan zinare da aka narka da kuma ainihin kumfar da zinarin ya zo da shi. Sai ya zama da cewa zinarin shi zai amfani, kumfar ba ta da amfani. To kaga nan ma an kamanta ilimi da wato ko haske. Shine malam ya ce wa mimma yuqiduna alaihi finnar, da abin da suke hura wuta akan sa, ibtigha hilyatin, domin neman kyali, aw mata'in, ko wani amfani, zabadun mithluhu, yana zuwa da kumfa misalin sa. Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, haka Allah yake buga misalin ƙarya da gaskiya. Wal ya ce fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a, amma kaga kumfaccen ta kan teku da waccan kumfar ta cikin wuta wacce aka narka zinari ko azurfa, abin nan, zinari ko azurfa ko ƙarfe, fa yazhabu jufa'a, kumfar za ta tafi haka, ba ta da wani amfani, wa ta tafi a banza, ba ta da wani amfani. Wa amma ma yanfa'un nasu, amma ma yanfa'un nasu, amma abin da zai wa mutane amfani, fa yamkuthu fil ardi, shine zai zauna a ƙasa. To kamar yadda ruwan sama zai zauna a ƙasa, kumfar ta tafi a banza, haka shi ma zinaren zai yi ƙasa, kumfar ta tafi a banza. Yace kazalika yadribu Allahu al-amthal, kamar haka Allah ke buga misali. Shine malam ya ce fa daraba li wahyihi al-mathala bil ma'i. Anan Allah ya buga wa wahayinsa Qur'ani da ya saukar da misali da ruwa, lima yahsulu bihi min al-hayati, saboda abin da yake samuwa a cikin ruwa na rayuwar gangar jiki, shi ma wahayi a cikinsa akwai abin da yake na rayuwa ga zuciya. Wa bin nari, ya bugawa wahayi misali da wuta, lima yahsulu biha min al-idha'a wal ishraq, saboda da wuta ne ake samun haske na idaniya.
To haka kuma da ilimi ake samun haske na zuciya, da wahayi ake samun haske na zuciya, shine ilimi. Kenan Qur'ani ya zo da sinadari na rayuwa ga zuciya, shine imani, ya zo da sinadari na rayuwa ga zuciya, sinadari na haske ga zuciya, shine ilimi. Shine malam ya ce wa akhbara subhanahu anna al-awdiyata tasilu bi qadariha. A cikin wannan aya Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa kowane wadi, kowane tafki zai ɗauki ruwa ne gwargwadon girmansa. Ya ce fawadin kabirun ya sa'u ma'an kathiran. Kaga kenan teku babba, tafki wanda yake babba zai ɗauki ruwa mai yawa. Wa wadin saghirun ya sa'u ma'an qalilan. Teku wanda yake ƙarami ko tafki wanda yake ƙarami zai ɗauko kududdufi ƙarami zai ɗauki ruwa kaɗan ne. To ita ma kadhalikal qulubu, haka zuciya take, mushabbahatun bil adwiya, an kamanta ta da audiya, bil audiya, an kamanta ta da kududdufai ko tekuna. Fa qalbun kabirun, zuciya babba, ya sa'u ilman kathiran, za ta kwashi ilimi mai yawa. Wa qalbun saghirun, amma zuciya karama, inna ma yasa'u bi qadrihi, ita ma za ta ɗauki ilimi ne gwargwadon girmanta. Haka bayan nan malam ya kawo ayar da Allah ya ce masalahum kamathal ladhi istawqada naran, misalin munafikai kamar misalin wanda ya hura wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, yayin da wutar ta haske abin da ke gefen su sai ya tafi da wannan haske nasu. Kaga a nan ya kamanta wahayi da wuta, saboda abin da ke cikin wuta na haske, wato haske ne ga idaniya, shi kuma wahayi a cikinsa akwai haske ga zuciya, shine wato ilimi. To haka munafikai suke, da ba su san imani ba, yayin da suka san imanin sai suka saka kokonto, sai Allah ya ƙwace hasken imanin, suka kasance cikin rudani da haira. To a taƙaice a nan gurin Ubangiji subhanahu ta'ala ya buga wa wahayi misali da wuta. Yace thumma qala, sana ya ce auka saibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun. Nan kuma ya buga mai misali da ruwa, domin ya ce auka saibin minas sama'i, kamar ruwa ne daga sama, wato fihi dhulumatun wa ra'dun har ƙarshe, wanda mun riga mun ambace shi a cikin wato ko tafsiri. Duka da idan mutum ya karanta zai fahimci duka waɗannan abubuwan da malai ambata har ƙarshe, bayani ne akan cewa wato sinadarin rayuwa da sinadarin haske su ne silar samun kowane alkhairi ga zuciya, kamar yadda sinadarin rayuwa da haske ga gangar jiki su ne sinadarin alheri ga wannan da lafiya ga wannan gangar jiki. Shine malam ya kamanta ya kawo misalai cewa a cikin Alkur'ani da yawa Allah yakan buga misalin wahayin da ya sauka, wato Alkur'ani, yakan buga mai misali da ruwa, wani lokacin buga mai misali da wuta, saboda abin da ke cikin wuta na haske da abin da ke cikin wuta na rayuwa, wanda ruwa rayuwa ne ga gangar jiki, haske shi kuma rayuwa ne ga idaniya, wato haske ne ga idaniya, ilimi ne ga idaniya. To haka ita ma zuciya tana da abin da yake raya ta, shine imani, da abin da yake bata haske shine ilimi. Wannan shine ainihin abin da wannan babin ya kunsa. Kamar da na faɗa, za mu riƙa taƙaice abin. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.